Yayin da wa'adin mulkin gwamnatinsa zai ƙare a ranar Litinin 29 ga Mayun 2023, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya jawabin bankwana a matsayinsa na shugaban ƙasa.
As I complete my term you have been able to witness the influx of terrorism, armed robbery, and other criminal activities considerably.
Ta cikin jawabin da shugaban ya gabatar, wanda aƙalla ya taɓo batutuwa da dama, wanda ya shafe aƙalla minti 14 yana gabatarwa.
We sustained the
To sai dai muhimmai daga cikin batutuwan da shugaban ya gabatar sun haɗar da farawa da neman afuwar al'ummar ƙasar nan game da wasu manufofin gwamnatinsa wanda ya ce ya san sun haifar da damuwa tsakanin al'umma.
by over our own ability to mostly through security agencies to ensure that our fellow lives were being my brothers' keeper over our areas.
A lokacin da yake bayani kan tattalin arzikin ƙasa kuwa, Shugaba Buhari ya ce tattalin arzikin ƙasar nan ya ƙara zamantowa mai juriya saboda irin matakan da aka ɗauka domin ganin cewa bai durƙushe ba a lokacin da tattalin arzikin duniya ya shiga mummunan hali.
Up till now, I still believe our security in captivity. Most violence, rape, and pillaging of all our people have constantly in country.
Ya ƙara da cewa a ƙoƙarin inganta tattalin arziki, gwamnatinsa ta ɗauki matakai masu matuƙar wahala wanda yawancinsu suka samar da sakamako mai kyau.
For all that and captivity.
Inda ya ce wasu daga cikin matakan sun haifar da wahalhalu, kuma yana mai neman afuwar al'ummar ƙasar nan game da hakan.
Our security agencies are working round the clock ensure they are remaining unarmed.
Ta cikin jawabin na Shugaba Buhari ya kuma taɓo batun da ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙari na yaƙi da cin hanci da rashawa.
Fellow Nigerians, you know how dearly I desire in my heart to see the country of crime in consistently defeated our efforts in
Shugaba Buhari ya ce 'yan Najeriya sun san yadda har cikin zuciyarsa yake matuƙar so ya ga ya yaƙi rashawa, wanda shi ne ya hana ƙasar nan ci gaba. Ya ce matuƙa ya yi bakin ƙoƙari wajen ganin an ci nasara duk da irin turjiyar da suka samu, wadda kuma sun yi tsammanin hakan.
I did commitment to Nigerians, despite the expectation pushback. I am happy that has been made in repertory to do something about bandit attacks and also taken over from illegally acquired from armed robbers.
A batun tsaro kuwa, Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi iya bakin ƙoƙarinta, inda ta samu nasarar rage kaifin ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci da fashi da makami da sauran ayyukan ɓarna. Buhari ya kuma buƙaci al'ummar Najeriya su kasance masu taimakawa jami'an tsaro ta hanyar lura da abubuwa da ke faruwa a yankunansu domin ganin an ɗora kan nasarar da gwamnatinsa ta samu.
To improve our self-reliance, sustainable development of our people, efficient and effective to
Ya kuma ce har yanzu yana takaicin yadda ake ci gaba da garkuwa da mutane, har ma ya jajantawa iyaye da abokai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan lamari mai tashin hankali.
terrorism and issue. On the international stage, Nigeria's influence continues to multiply by notable Nigerians their friendship and leadership of renowned global bodies.
Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke nauyin da ya ɗauka na mulkin ƙasar nan, kuma zai ci gaba da yi wa ƙasar addu'a bayan ya sauka daga mulki. Haka zalika shugaban ya nanata godiyarsa ga miliyoyin 'yan Najeriya, musamman yadda suka yi masa addu'a lokacin da ya je duba lafiyarsa.
Our democracy built on continuous support contributions partnership of our people.
Shugaba Muhammadu Buhari kafin kammala jawabinsa ya ƙara da cewa yanzu haka da yake yin wannan jawabi daga fadar Villa da ke birnin tarayya Abuja, babu inda zai je sai mahaifarsa ta Daura a jihar Katsina.
Leadership and members of the National Assembly demand respect of the sacrifices of their role
Yana mai cewa zai bar mulkin shugabancin ƙasar nan a wannan shekara ta 2023 cikin inganci da ci gaba fiye da yadda ya same ta a shekarar 2015.
in my term in office. We have been able to reduce the incidence of banditry, terrorism, armed robbery, and other criminal activities considerably.
Daga ƙarshe kuma Shugaba Buhari ya gode wa Allah da kuma gode wa 'yan Najeriya, yana mai kammala jawabinsa da yi wa Najeriya addu'ar ci gaba. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Premier Radio.